Ni ba zan shiga ɓangaren wani ba, amma ni da a ɓangare na, duk mutumin da zai je zagi wani on social media ko ya rubutu ya zagi wani, rashin tarbiyya ne. Saboda ni ban bashi wannan tarbiyyan ba. Tun da nake Allah ya kawo ni wannan masana'antar zuwa yau, ban taɓa kiran wani na ce je ka rubuta abu kaza ka zagi wani ba. Ba ma zagi ba, ka faɗi mummuna abu a kansa, ban taɓa yi ba. Na tabbatar da kuma wasu daga cikin su za su kalle mu, wanda nake tare da su yanzu da wanda bana tare da su yanzu za su kalla. Idan mutum yana da bakin da zai ce a'a, ni ka taɓa sa ni, ƙofa abu da take. Amma ni dai a guri na rashin tarbiyya ne, rashin sanin abin da ya kamata ne.
Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda maganganun Adamu A. Zango ya tayar da hazo a kafafen sada zumunta, duba da wani faifai, tsohon faifayen bidiyo da yake ta yawo a Facebook da sauransu, inda Adamu A. Zango yake bayyana ƙudurinsa da kuma maganganu akan cewa duk wani yaronsa da ya yi yunƙuri ya zagi wani babban jarumi ko kuma wato ƙaramar jaruma ko babbar jaruma, shi babu hannunsa a ciki, sannan kuma rashin tarbiyya ne. Irin maganganun nasa ya tayar da hazo, duba da yanayin yadda yaransa suke masa biyayya, sannan suke bin sa. Idan wani ya zage sa, su ma ba za su ji zafi ba. Amma menene ra'ayinku a game da batutuwa da kuma zantuka da Adamu A. Zango ya yi? Bari in kunna muku ku ji har ƙarshe. Kada ku manta ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.
Mu taɓa samun wani rigima da har ka yi gaba da ni ko na yi gaba da kai ba. But unfortunately, kwanakin baya, duk da dai ban tanka ba, wani ya da hotunan ka sosai a page ɗin shi, sannan ya fito ya yi min comment, ya zage ni. Zagin da ya yi kuma kamar ya yi attacking ɗina, kamar ko yana tunani na yi maka wani abu ne ko maybe something dai. So sai ya yi magana, kaga da ban yi tunani ba sai in amsa mishi. In fact, har na so in amsa, and maybe da na amsa, amsa na ba zai yi daɗi. And maybe idan ka ga amsan, zaka iya taking ɗin shi personal, kuma maybe baka ma sani ba, ni ma ban sani ba. Maybe kawai ya wayi gari yana so ya hada rigima, ya yi wannan abu, sai kawai sai na shiga na yi blocking ɗin shi. Amma me kuke iya faɗa wa waɗannan yaran da suke shiga suke haddasa fitina a tsakanin kai da junanku artist, da junanmu gaba ɗaya?
To, Ni ba zan shiga ɓangaren wani ba. Amma ni da a ɓangare na, duk mutumin da zai je zagi wani on social media ko ya rubutu ya zagi wani, rashin tarbiyya ne. Saboda ni ban bashi wannan tarbiyyan ba. Tun da nake Allah ya kawo ni wannan masana'antar zuwa yau, ban taɓa kiran wani na ce je ka rubuta abu kaza ka zagi wani ba. Ba ma zagi ba, ka faɗi mummuna abu a kansa, ban taɓa yi ba. Na tabbatar da kuma wasu daga cikin su za su kalle mu, wanda nake tare da su yanzu da wanda bana tare da su yanzu za su kalla. Idan mutum yana da bakin da zai ce a'a, ni ka taɓa sa ni, ƙofa abu da take. Amma ni dai a guri na rashin tarbiyya ne, rashin sanin abin da ya kamata ne. Kuma su suke jawo mana masifu waɗanda ya zaɓi muke mu je mu ta rigima da junanmu a bayan fage. Kana zaune a zuwa ce ki karki manta, banda yan social media, akwai waɗanda kuma suke zuwa su ce maka fa wani kaza. Yanzu wani zai bar gurinki saboda kun samu problem. In na zo guna na share mai guri, ce zauna a nan. Na nuna kenan abin da yayi daidai miki ko a'a yayi kuskure. Kin ga kuskure ne. Ya ci mutuncin ki, maybe kin kore shi, ya zo kuma na bashi wuri.
Sannan zai kwaso maganganu saboda yana son yana
Duka ya zo ya gaya. To gobe fa zai iya barin nan ya koma wani guri, ni ma ba zai bar ni ba, dan an yi haka. An yi haka case ɗina da Ali, duk mun sami irin waɗannan matsaloli, wanda da zai je ya rubutu ko ya zagi Ali a social media, yana tare da ni. Ni ban saka shi ba, amma kuma ya kamata in ɗauki mataki. To in ban ɗauka ba, in Allah ya da gobe in ya bar wurina kuma zai zo ya zage ni, ya amfani da sunana ya zage ni. Duk irin waɗannan abu duk sun faru.
Allah ya kare mu.
Amin, dan darajar ma'aiki.
A ganin ka, me ya ja hankalin 'yan Kannywood gaba ɗaya suka karkata suka koma YouTube?
Saboda ita kaɗai ce mafita yanzu. YouTube ba ƙaramin manhaja ba ce da take ba da kuɗi a duniya a yanzu, ba yanzu ba. Mu 'yan Kannywood a wurinmu a yanzu. Amma akwai waɗanda ba sa yin sana'ar komai sai YouTube a India da America, kuma manya-manyan masu kuɗi. Amma mu sai kwanan nan muka san ma ana samun kuɗi a YouTube. Yanzu ni abin da na dogara da shi masana'antar Kannywood wurin samun kuɗi na kan kat ki ajiye endorsement, wannan wani abu ne da zai iya zuwa yau ya ka gama shekara ɗaya ya ƙare, a ɗauki wani ko kuma a sake signing ɗinka, duk abin da za a baka a cikin shekarar ya ƙare. Amma ni an kai yanzu a YouTube ba na buƙatar komai, ko endorsement ko ma menene na samun kuɗi. Ni yanzu na fi kallon YouTube ɗina fiye da komai. Saboda haka YouTube yanzu shine mafita a masana'antar Kannywood a gurin kowaye ma. Wanda bai yarda da shi ba ya je gefe, ya bar mu, ya bar mu muna yi, muna nan muna yi. Kuma daga nan ina gaya miki, inda rai da lafiya da sauran dama a gurin Allah da yake bamu na albarkacin fuskar mu da aka sani, daga nan zuwa shekara ɗaya biyu na yi sa wannan a raina, zan fito in yi lecture sosai akan YouTube, in nuna abin da na samu da yadda nake yin abin, yadda mutane su gane cewa ba wahalar banza ba ne. Da in ɗauki kuɗi yanzu in je in yi fim in siyarwa Arewa 24 ko African Magic ko wannan, gara in riƙa sakawa a YouTube. Saboda YouTube ni yana bani kuɗi ne kamar ma'aikacin gwamnati. Duk wata na san ina da albashi na Kuma ba magana ake ta 100 100 500 ba, a'a.
Kana da abin da zai shigo.
Magana ake ta manyan kuɗaɗe. Amma sai kana zuba masa shi ma kaya. Kamar yadda kana business, kana sai da wasu kana siyo wasu, kana sai da wasu kana siyo wasu. So ni da gaskiya YouTube mafita ne yanzu, wanda zai iya yi ya je ya ci gaba.
To mun gode sosai. To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Adam A. Zango. A duk sanda za mu ƙare, muna da game da muke yi. Za mu baka sunayen mutum biyu. Za ka zaɓi mutum ɗaya a ciki. Ali Nuhu ko Falalu A. Dorayi?
Ali Nuhu.
Me za ka iya faɗa abu uku akan Ali Nuhu?
Abu uku? Dattijantaka? Ya zan sa shi ne? Kamar dattijo, in dai aka ce dattijan arziki ne mutum, in ji gane me ake nufi.
Dattijo.
An ka gashi ya bashi da haƙuri, na tuna. Ya zan ce haƙuri.
Saura ɗaya.
Abin da sun haɗu a cikin dattijantaka ne gaskiya. Saboda lokacin da Ali ya nuna yana son ka, yana ƙaunar ka, yana mai da hankalin shi kanka ne. Zai ta promoting ɗinka duk hanyar da zai yi don ya baka dama duniya ta san ka zai yi. So ni yayi min. So shi yasa na ce sannan idan matsala ta samu, banda ni ma kin san an ce lokacin da nake tare da Ali Tufo ban da yara. Ni ma ina cikin yaran gidan shi. Amma da girma ta zo wanda dole dole sai na koma gefe saboda na fara tara yara, ba wai wanda na haifa ba, no, yaran da suke tare da ni, wannan yaro, wannan yaro, daga nan aka fara samun matsala. So amma in dai kana tare da shi, kowace irin matsala ce da kai, daidai gwargwado zai shiga, zai tare maka ko kuma ya fitar da kai daga ciki da iya hanyoyin da Allah ya bashi. In ya fi ƙarfin shi babu yadda zai yi, amma dai zai iya yin shi. Ali kenan. So shi yasa ce duk a cikin dijantaka mutumin kirki ne dai gaskiya.
Ɗaya kenan. Na uku fa?
Na uku, to ai na kasa gane me abu uku halayen mutum.
Abu uku Halayen shi abu uku. Abu uku da ka sani akan shi. Ka ce
Ok, to ai shi da zaka taimako, sai kuma rashin haƙuri.
Dattijo ne, yana da taimako, sannan bai da haƙuri.
Eh.
To jama'a, mun gode sosai, da fatan za ku ci gaba da subscribing da liking da comment a YouTube channel ɗinmu mai suna Hadiza Gabon Official. Kada ku manta, idan akwai wanda dama an dame ni, ki kawo mana Adam Zango. Gashi.
Ba komai. In aka sake dawowa akwai wuta.
Insha Allah. Thank you.
Saboda ai akwai akwai bama bamai. Ba ta ma taɓo gurin ba, amma next time. Eh.
To mun gode sosai jama'a, da fatan ai kallo lafiya. Bismillah. Ka san idan aka zo gidan nan kafin a fita ya sa mana hannu ko suna saboda a tabbatar da cewa ka biyo da mu.
Ana ba da kuɗi ne a nan?
A kai za ka ba mu in ka gama.
A'a.
Za mu turo maka account sai ka turo. Dama daga miliyan 1 muke farawa.
Launching, kamar launching ɗin program ɗin kenan.
Da fatan kun ji irin zantuttuka da kuma batutuwa da shi Adam A. Zango yake yi, inda suke interview da shi da wato jaruma Hadiza Gabon. Tsohon bidiyo ne da yake ta yawo a kafafen sada zumunta, hakan ya sa muka ɗauko shi sannan muka kawo muku wato labarin abin da yake faruwa. Kada ku manta ku faɗa mana ra'ayoyinku a game da wannan bidiyo, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Adam A. Zangon dai na tsaye a kan ƙudurinsa da kuma manufansa duk lokacin da ya yi wannan bidiyo har izuwa yanzu, inda yake faɗin cewa shi ba zai ba da gudunmawa wajen ciwa wani mutunci ko kuma zarafi ba. Kada ku manta Ku yi ƙoƙari ku sharing na wannan bidiyo, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa da za mu ji ƙwarin gwiwan kawo muku labaruka daban-daban na Kannywood da ma na Najeriya baki ɗaya. Ku yi sharing na wannan bidiyo.